'Yan uwa musulmi, Jaiz Bank banki ne na musulunci wanda aka samar domin ya zama wata gidauniya tsabtatatta ta haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan. Mun daɗe muna ta fata, muna nema, muna addu'a, muna ƙanƙan da kai ga Allah. Allah ya kawo mana wani tsari da zai tsabtace ƙasar nan, ya tsabtace kasuwancin ƙasar nan, ya kuma tsabtace hulɗar banki, kuma Allah da ikonsa da ƙudurarsa ya samu muna da bankin musulunci. Tun bayan ƙaddamar da shari'ar musulunci, bayan zaɓen 99, Allah da ikonsa jihar Zamfara ta fara yunkurin samar da bankin musulunci mai suna Halal Bank. Yariman Bakura, gwamnan farar hula na farko a wannan jiha, ya yi yunkuri ya kafa kwamitota domin ganin an samar da wannan banki. Yana cikin wannan ƙoƙari sai ya ji ashe wasu ma sun riga shi tuni, suna nan suna tsare-tsare samar da bankin musulunci mai suna Jaiz Bank. Kuma har sun yi nisa cikin ayyukansu. Nan take gwamnan ya mara musu baya, aka haɗa ƙarfi da ƙarfe duk da matsalolin da aka ta fuskanta daga bankin ƙasa na Najeriya CBN da kuma matsalolin kiristocin ƙasar nan da jahilan musulmin ƙasar nan. Duk da waɗannan matsaloli da aka ta fuskanta, Allah ya sa bankin ya tsallake, ya fara aiki tun 2012. To daga 2012 ya buɗe rassansa guda uku kacal a birnin Abuja, Kaduna, Kano. Amma cikin shekara 10 kacal daga 2012 zuwa 2022 sai gashi Allah da ikonsa wannan banki ya buɗe rassa har 45, kuma yana da ƙudurin kafin ƙarewar wannan shekara su kammala rassa guda 50 curcur. Bayan nasara a ɓangaren hulɗa da kwastomomi da ya samu da kuma tsare-tsarensa na gudanarwa waɗanda suke daidai da tsarin addinin musulunci, tsarin murabaha, tsarin mudaraba, tijara da sauran tsare-tsare waɗanda aka samu bayanansu daga masana malaman musulunci. Tun farko ce ma bankin Jaiz Bank ba sai an gaya maka ba, daga jin kalmar Jaiz ka san kalmar ta harshen Larabci wadda kafirai ba su amfani da ita. Daga jin sunan ya baka hoton musulunci. Duk da mu musulmi ba suna muke amfani da shi ba, abinda muke amfani da shi shine haƙiƙa, aiki, ayi aiki, kowa ya shaida, kowa ya gani cewa wannan tsari na addinin musulunci ne. Amma ba dukkan suna yake ba da wannan ba, shi dai suna alama ce, amma hakika shine a ga aikin da ke gudana. To ayyukan da suke gudana da tsare-tsaren Jaiz Bank sun nuna cewa lalle wannan banki banki ne na musulunci. Kuma wannan banki an kafa shi kamar yadda na faɗa domin ya zama gidauniya ta bunƙasa da haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan akan tsarin addinin musulunci. Kuma haka abin ya zama a cikin shekaru 10 wannan banki na Jaiz ya zama wata babbar gidauniya ta haɓaka addinin musulunci, ya rayar da gudanar da kasuwanci na murabaha, mudaraba da sauransu ta hanyar tsare-tsaren addinin musulunci. Mutane kuma suka shaida haka a ƙasar nan Najeriya. Wannan yasa har yau da yawa daga cikin arnan ƙasar nan Kiristoci ba su daina yaƙar wannan banki ba. Abin da ya faru a baya-bayan nan zai tabbatar muku da haka, inda wata kasuwa a birnin Jos ta jihar Filato ta ƙone ko aka ƙona ta shekaru aru-aru ba amfani da wannan kasuwa, sai ga Jaiz Bank ya taso da neman ya gina wannan kasuwar, kuma ya yarjejeniya da gwamnatin jihar Filato ta kuma aminta ta yadda ta ba wannan banki damar ya zo yi wannan aiki. Amma sai ga kan ƙungiyar Kiristoci ta taso tana maganganun batanci, tana suka, tana yarfe, tana nuna rashin yadda da wannan tsari, wanda wannan babbar alama ce ga musulmi cewa wannan tsarin lalle na addinin musulunci ne. Lalle Jaiz Bank ba daidai ke da sauran ba, domin da wani bankin ne wanda ke hulɗa da interest, wanda ke hulɗa da riba, da shi ya taso da wannan aiki kan ba za su tsoma bakin su ba, ba za su yi katsalanda ba akan abin da gwamnatin jiha ta aminta da shi. Da sanin su da cewa wannan banki bankin musulunci ne, kuma wannan cibiya ta Jos tana ɗauke da sunan Kiristanci, suna ganin wannan kamar ci baya ne ga wata jiha wanda suke ɗaukar ta jihar Kiristoci. To da haka suke ta faɗa da wannan banki, suke ta soke-soke ganin cewa wannan manufa bata cimma gaci ba. To wannan ya nuna maku lalle wannan banki bankin addini ne, bankin musulunci ne, banki ne wanda ya zo domin ya tsara tafiyar bankoka, ya zo da tsarin addinin musulunci. Dama da yawa daga cikin ƙasashen duniya sun gwada wannan tsari, kamar Saudi Arabia tun 1979 ko 1978 Saudi Arabia ta fara nuna wannan, ta samar da bankin musulunci wanda ke da membobi na kowace ƙasa ta musulmi ko mafi yawan ƙasashen musulmi. An ga kuma irin gaci, an ga ci gaba, an ga irin haɓaka, an ga yadda wannan banki ya zama wata gidauniya ta haɓaka tattalin arziki a duniya. Ya raya noma, ya samar da gine-gine, ya raya kiwo, Ya samar da jari ga mutane daban-daban. Haka shi ma Jaiz Bank a ƙasarmu Najeriya ya raya noma, ya yi gine-gine, ya samar da hanyoyi, ya samar da kamfuna, ya tallafa ma ƙananan 'yan kasuwa maza da mata sun take sun haye, sannan ya yi hulɗa da mutane, ya raba riba, ya fara da mutanen da ba su kai ɗaruruwa ba, har yanzu ana maganar yana da kwastomomi kusan miliyan 1. Sannan ga riba wadda ke ta haɓaka lokaci bayan lokaci, take ta ƙaruwa lokaci bayan lokaci, take ta hauhawa lokaci bayan lokaci, duk da matsalolin da ake ta fuskanta. Amma bankin gaba dai gaba dai. Bankin ya alƙawali ya kuma lashe takobin cewa lallai zai ci gaba da hulɗa ta hanyoyin addini domin ya zama gidauniyar haɓaka tattalin arziki a Najeriya. Mu 'yan Najeriya da dama sun shaidi wannan alkhairi, sun shaidi wannan ci gaba, sun ga gine-gine, sun ga cibiyoyin kasuwanci nan da can daga wannan gari zuwa wancan, sun ga noma, musamman noman shinkafa. Jaiz Bank ya haɓaka shi, ya tallafa ma 'yan kasuwa maza da mata, ƙanana da manya, ya samar da gine-gine na zamani, ya samar da cibiyoyin kasuwanci, ya samar da abubuwa na haɓakar tattali a wannan ƙasa tamu. To amma Jaiz Bank kamar da ka san mutum ne ɗan adam, yana daidai yana kuskure. Jaiz Bank yana da ma'aikata, ma'aikatan nan ba lalle ba ne kowannen su wurin hulɗa da mu'amala da kwastomomi ya auna ya daidaita tsarin da bankin yayi. Dole a samu irin wannan kuskure daga wannan zuwa wancan. Sannan Jaiz Bank, kada ku manta, a Najeriya yake. Najeriya tana nata tsari, kuma tsarin Najeriya ba lalle ya daidai da addinin musulunci ba. Tsarin tattali ba lalle ba ne ya zama daidai da addini. Tsari ne wanda ke tafiya daidai da kowace ƙasa. Sannan bankin Najeriya CBN yana nashi tsare-tsare wanda yake gudanarwa akan dukkanin bankuna. Ba zai bambanta ba ya ce wannan Jaiz Bank ne za mu yi hulɗa da shi, za mu yi mu'amala da shi kan ƙa'idodin addinin musulunci, wayannan kuma bankunan riba ne, za mu yi hulɗa da su daidai da zamani. A'a, zai daidaita kowa ne. To wajen gudanarwa game da ma'aikata, tunda ma'aikatan nan ba dukkan su ba ne suka karanta tsarin tattali addinin musulunci, ma'aikatan nan ba dukkan su ba ne suke da ilimin addinin musulunci ɓangaren tattali, ɓangaren shiga da fitar kuɗi, ɓangaren hulɗa da mu'amala, ba dukkan suka san tsarin addinin musulunci ba. Tsari ne wanda aka rubuta aka kuma ɗora ma'aikaci a kansa. Amma wurin gudanar da tsarin za a iya samun daidai, za a iya samun abin da ba daidai ba. Haka bin tsarin ƙasa, bin tsarin bankin ƙasa CBN zai iya haifar da dole a kuskure ma wasu abubuwa. Don haka ba mamaki ka iya hangen tsare-tsaren bankin Jaiz ya zo daidai da tsare-tsaren wasu bankuna na riba, saboda dole ne ya yi biyayya ga tsare-tsaren CBN, dole kuma bi tsarin Najeriya. Sannan wajen ma'aikata dole a iya samun matsala wajen gudanarwa, tun abu ne rubuce, tsari ne rubuce ga yadda ake shi a cikin addinin musulunci. Kai masanin aikin banki ne, zo ka gudanar muna akan wannan tsari, zai iya daidai, zai iya kuskurewa. Amma ai kaga duk da kuskuren da zai iya faruwa irin wannan, ya zama an samu wata hulɗa ta riba a cikin ayyukan Jaiz Bank, ko an samu wani abu da ya samu tsarin shari'ar musulunci a wajen gudanarwa saboda irin wa'annan dalilai daga ma'aikata ko tsarin bankin Najeriya ko tsarin ita kanta Najeriya, ba zai sa a fitar da bankin daga sunan bankin musulunci ba. Da haka muka ce Jaiz Bank ya fi sauran. Ba za ka taɓa daidaita su ba, kamar da Allah ce ba a daidaita musulmi da kafiri. Musulmi da kafiri ba daidai suke ba. Afa naj'alul muslimina kal mujrimi malakum kaifa tahkumu. Za mu sanya kafiri da musulmi su zama daidai, mu mai da musulmi kamar kafiri, kafiri kamar musulmi. Dan me kuke wannan ɗayan hukunci? To haka duk wata illa da zaka ji ko ka gani a Jaiz Bank, to dai ba daidai ke da sauran ba. Shi banki ne wanda aka tsara akan tsarin addinin musulunci wajen tattali. Sauran bankuna ko bankuna ne wanda suna hulɗa da riba. Shi kuma tsarin bankin Jaiz Bank bai bin tsarin riba ba. Sauran bankuna suna hulɗa wajen haɓaka tattali ta kowace hanya, ta halal ko ta haram, ba ruwansu. Zai iya sai da giya, zai iya gina gidan silima, zai iya gina gidan rawa, zai iya gina gidan kowane irin fasadi, ba abin da ya dame shi. Shi kawai sauran bankuna abin da ya dame su, ina hanyar riba take, ba ruwansu da tsaftatatta da batatta, kasantatta, mai kyau, ba ruwansu da wannan. Yake halal yake haram, kawai ya za a ci riba, ya za a samu bunƙasa, kawai shine manufarsu. Shi ko Jaiz Bank ba wannan ya ce manufar shi ba. Duk hulɗar da zai yi ta halarci. Ba ina son baku tarihin Jaiz Bank daga farko har ƙarshe ba, wannan tunatarwa ce da zaburarwa. Ka koma shafin Jaiz Bank domin ka ga yadda aka asasa wannan banki da manufofin asasa shi, sannan kuma ka ga yadda aka gudanar da bankin daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2022. Ranar Litinin ɗin ta wuce suka yi taro a Abuja, babban ɗakin taro, suka gaya ma duniya irin ci gaba da riba, irin yawan kwastomomin da suke da su, irin muhimman ayyukan da suka yi, irin kulawa da tattali da suka yi, noma, kiwo da sauran abubuwa na haɓaka arziki, don ka gano cewa lallai.
Lallai Jaiz Bank wata gidauniya ce wadda aka sama a Najeriya domin ta zama canji daga hulɗar riba, ta dinga hulɗa ta halal wadda Allah da manzo Allah suka halatta. Sannan kuma ya wuce sauran, ga nasarorin da ya samu cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan ga yabo daga bankunan musulunci na duniya, ga yabo da suka samu da ƙasashen Asiya, ga yabo da suka samu daga ɗaiɗaikun mutanen ƙasa da hukumomin bankuna daban-daban na gida da na waje da wannan banki ya samu. To babban makasudi ba shine ba ku tarihi na Jaiz Bank ba, ko lissafa maku adadin nasarori ko ƙalubale da banki ya fuskanta ko nasarori. Ba ina nufin in zauna in ƙididdige maku wa'annan ba. Duk wanda ya bibiyi shafin su, wanda ma ya bibiyi jaridun da suka fito a wannan mako, zai ji, zai ga yadda wannan banki ya samu haɓaka. Da haka babban abin manufa shine kiran ku zuwa ga tallafa ma wannan banki ta hanyar sa hannun jarin ku, ta hanyar ajiyar ku, ta hanyar mai da albashin ku a ciki, ta hanyar saka hannu wajen cimma nasarar su a wajen baida shirye-shiryen aikin hajji ko ajiyar kuɗaɗen aikin hajji a bankin. Ko ya ga da aka samu nasara, kuma wannan nasara ta faru ne daga nan jihar Zamfara, inda gwamna Abdulaziz ya rusa hukumar aikin hajji, ya kafa wani kwamiti na riko domin a tsabtace aikin hajji. Shekara 2 wanda ina cikin suka riƙe wannan kwamiti, muna gudanarwa har muka samar da kwamitin hadaya, wanda ni ne mukaddashin kwamitin, ni ne ciyaman ɗin kwamitin. Daga nan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe da Jaiz Bank, mun ga irin alkhairin da ya samar. Kowa ya sani a Makka a shekarun baya yadda ake cutar alhazai game da hadaya. Yau gashi Jaiz Bank ya haɗa ƙarfi da ƙarfe da bankin musulunci na duniya da ke Jidda, ana tafiyar da tsarin hadaya kan tsafta, wanda wannan yana cikin nasarorin bankin. Da haka ƴan uwa musulmi, mu ba wannan banki haɗin kai, domin abun haushi, abun bakin ciki, musamman binciken da muka yi, da yawa attajirai na jihar Zamfara, da yawan ma'aikata na jihar Zamfara wanda suke da abun hannunsu, sun ki su sa manyan kuɗi a wannan banki domin a ci gaba da hulɗa. A lokacin da arna, kafirai, kiristoci suke sa manyan kuɗi a wannan banki, amma ga musulmi suna ɗarɗar, suna tsoro na su zo su yi hulɗa da wannan banki na addini. To me zaka ce ma Allah madaukakin sarki? Ka haɗu da Allah kana yaƙi da shi. Dan duk wanda ke hulɗa da bankin riba ya sani yana yaƙi ne da Allah. Fa azanu bi harbi min Allah wa rasuli. Ku sani ana shelanta muku, ana sanar da ku, kuna faɗa ne da Allah da manzon Allah. In can da malamai sun ce ai lalura ce, saboda ba za ka yi aje biliyoyin kuɗi a gida ba. Eh, ƙwarai lalura ce, ba biliyoyi ba ko miliyoyi ba su a zo a gida. In ka aje, ka ja ma kanka haɗari, ka ja ma dukiyarka haɗari, ka jawo ma iyalinka haɗari, ka ja ma gidanka haɗari, ka ja ma anguwarka ma haɗari. Ka aje kuɗi manya, miliyoyi ko biliyoyi, bai yiwu a gida. Haka malamai suka ta ba da fatawa, wayannan bankuna akan lalura, mu yi ajiyar kuɗi akan lalura, mu yi hulɗa da su, abin da suke sa na interest mu cire shi, kada mu yi amfani da shi, mu yi wani aiki da mutane za su amfana da shi. Mu dai kada mu amfana da interest da ake sawa, ruwan da ake sawa kada mu yi amfani. Amma dai hulɗar akan lalura malamai suka ba da fatawa. To Allah da ikonsa yanzu ya kawo da wannan lalura. Wannan banki cikin shekaru 10 kacal, daga shekara ta 2012 zuwa shekara ta 2022, gashi yana ta samma da samar da branch har guda 50. Yanzu maganar da muke yi, akwai rassan bankin a jihohin Najeriya kudu da arewa guda 45. Daga nan zuwa Disamba za a kammala su kai 50 daidai. Ka ba ta taka gudunmawa wajen haɓaka wannan banki har ya wuce sauran, ya zarra akan sauran, domin Allah ya ga ka ba ta taka gudunmawa ta yaƙi da riba, ta yaƙi da mu'amala da cin haram. Ya Allah, muna roƙonka da kyawawan sunayenka, ka nuna muna halal halal, ka ba mu ikon riƙe ta da amfani da ita. Ya Allah, ka nuna muna haram haram ce, ka azurta mu guje mata. Ya Allah, kaka ba al'amarin a dame, a murɗe, a cakuɗe, har mu kasa gane ina halal take, ina haram take, sai mu zo mu haɗa mu haram. Allah ka kare mu, Allah ka kare wannan banki, kurakuran da ke cikin bankin Allah ka taimaki jagororin bankin su gyara. Allah ka mai da shi bankin musulunci 100%. Amma ku sani Jaiz Bank ba daidai yake da sauran ba. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.